Masu kallon mu da sauraron mu a cikin wannan tasha ta mu ta Alamin Sokoto TV da kuma gidan mu Arewa da sauran tashoshin mu na al'adun gargajiya. To barka kowa da yau da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na 'yan mazan jiya. Shirin 'yan mazan jiya shiri ne da kan tattauna da tsahin 'yan dambe ko makaɗa ko 'yan kallo. Wani lokaci mukan yi bibiya kan tarihi ba don komi ba sai ƙoƙarinmu na farfadowa da al'adunmu na gargajiya. A yau muna cikin garin Sakkwato, inda muka samu bakuncin ɗai daga cikin manya-manya kuma shahararrun 'yan mawaƙan damben Najeriya. Amma Bahaushe ya ce waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi. Tare da wa muke?
To, salamu alaikum. Ana tare da Yusuf Jango, mawaƙin dambe wanda aka sani.
Muna tare da Alhaji Isuhu Jangon Gayari. Bisa ga wasu tambayoyi da kuka aiko tun wancan lokaci da muka samu tattaunawa kashi na farko da shi. Haka kuma za mu shiga cikin shirin yanzu gadan-gadan tare da ni Alamin Sakkwato. Isuhu Jango, ya kwana biyu, ya haƙuri?
To, mun gode Allah, alhamdulillahi. Mun gode ma Allah maɗaukakin sarki da ya kama wannan lokacin da muke ciki yanzu na damana. Allah sai ya mana alheri, ya ba mu damana mai albarka.
Amin ya rabbi. Masu kallo waɗanda sun ka turo da tambayar su Iso Jango, babbar tambayar da ta aka yawan maimaita min shine ana maganar wani shahararren ɗan dambe wanda duk da wasu suna cewa ya yi gajeren lokaci, wasu suna cewa ya yi lokaci mai tsawo, wato Sanusi Ɗan Bunza. Ana jin ana faɗin Sanusi Ɗan Bunza, Sanusi Ɗan Bunza. Shin Iso Jango, wai wane ne Sanusi Ɗan Bunza?
To, ainihin Sanusi Ɗan Bunza, Sanusi dai ba ɗan cikin garin Bunza ba ne. Amma idan ka ta sama Bunza, akwai gari nan da ake ce Mai Dahini. Na a garin su, nan a garin ma'aifi ne da ma'aifiya ta da duk wani zira'a ta shi gaba ɗaya, nan ne ainihin garin su. To, Allah kadar to ya fita da yake nan shine babbar kasuwar su da take duka ƙauye, birni da ƙauye nasu suna alfahari da Bunza. Shine Sanusi ya tashi fito da sunan Bunza, har ya zan aka kasance ana sanin cewa shi Sanusi Ɗan Bunza, Sanusi Ɗan Bunza. To, Sanusi Ɗan Bunza a haihen Mai Dahini ne.
Mai Dahini ta Bunza Local Government ne ko? Ina ga ba Kalgo ba ce, Bunza ce.
A Bunza ce, Bunza Local Government ne.
Kamar a suna irin wanda ya yi ana jin suna ne. Shin Sanusi Ɗan Bunza ya yi dambe gabanka?
Ya sha dambe dambe kala kala wurare na da dama ƙwarai da gaske.
Kana haɗa fage da shi?
Kuma mun haɗa fage insha Allah da shi tun daga Ibadan har abin da ya kawo mu zuwa Argungu, muna sha'anin tafiya dambe da shi irin Kwantagora hakan nan zuwa Mina. Ya yi zaman dambe wuraren wanda yake wani lokacin ta bullo mun taho kuma tare da shi muna sha'anin wasan dambe da shi. Kuma da inda ya sha'anin wasan shi yana samun nasara a kai. Amma inda ya jajirce mu dambe wanda yake suna ne ya tafi sosai ba kamar Ibadan. Yana yakan zo Lagos wani bi su je su kamar irin fisha haka na dambe su je su dawo. Amma ya fi dambe garin Ibadan. Ba gaskiya ba ne. Nan ne Allah mai ɗaukaka ya mai suna ta ko'ina, ko ba gaskiya ba.
To kamar abokan dambe ne waɗanda ka ga damben shi da su, waɗanda misali mutane za su so su san su wane ne abokan damben nashi waɗanda ya buga ya suna, kai a iya naka sani?
To, mai yawanci shi dai ya yi zamani yana dambe da matasa har ya kai ga manya, yana ɗan buga dambe da su gwargwado saboda irin zuciya irin tashi, ba gaskiya ba. Kuma asalin Sanusi shi dai ƙasar Gurma ɗaya ke gaba ɗaya, ba gaskiya ba. Don an ka ce maka Banza, to duk tushen Gurma da za a ce can ne ko? To shi sai Allah kadarto, ina jin wasu lokuta suka ɗan samu tsakani ne da ainihin bullowa shi ya koma Jamus har ya ƙare bai buga wani ɓangare da in ba Jamus ba. Ta sanadiyar wani ɗan faɗin da suka yi da shi, rashin lafiyar da ya yi, ainihin Jama suka taimaka mashi shi an muharin ya koma can. Ainihin su ɗan tagaye lokacin su Shagon Amadi suka ɗauki ɗawainiya ta rashin lafiya ne da su Inuwa Dogo To shi amma shi kuma sai Allah ya kadarto ya canza layi, ya kuma ta yi har ƙarshen rayuwa ta dai ba inda yake da buƙata duniya ko menene bayan sha'anin damben shi da Gurmaɗa. To lokacin da ya tashi ya dambe, waɗansu 'yan dambe duka sun bar dambe gaskiya, su horon Kyande wanda ya bubuga da su lokacin. Akwai kuma Umarin Kyande wanda lokacin ya yi dambe da shi. To lokacin zuwan mu Ibadan yana tsargo shagon DJ ga wannan lokacin. To na ga damben su lokaci guda, amma bata kaya ba, ba gaskiya ba, wannan time din a Ibadan. To shi ne zaman da muka yi na farko wanda yake lokacin da Allah ya cirawa shi, ko da muka je yana cikin wannan karlin, ba gaskiya ba. Eh, to shi ne masaniya ta da shi Sanusi Dan Banza, eh.
Kayan Sanusi Dan Banza waƙa?
Insha Allah na mai waƙa lokacin.
Kana iya tuna wakan nan ko baiti biyu kai mana, Iso Jango?
To da yake ka san yanzu ka san ka gargaɗo ne sama hanya ne akan wannan hidimar bikin, kuma Allah ƙadarto na taso na zo saboda sabo aka ce sabo da maza jari.
Eh, to ai akwai maganganu da dama waɗanda suka shafi wannan tahuwar taka, ba tahuwar biki ɗaya ta ba. Ai akwai magana tsakanina da kai da mutanen Kano. Ko ka mance?
Akwai ta, na sani, na tabbatar na san da ita wadda kai man ta alƙawarin zuwa Kano. Insha Allah kuma muna kan hanyar shirye-shirye saboda ka san ayyukan gida sun ɗan tsayar da mu ne.
Wannan gaskiya.
Sannan kowa in ya ɗan gagama sai mu haɗo yara nau da nau da yara na gaba ɗaya sai mu zo a yi wannan tafiyar.
Bari in dawo kan maganar Sanusi Dan Banza, tunda dai ba za ka yi mana waƙa ba yau, Isu Jango. Amma ya kamata a san cewa da fa Isu Jango ne ka hira gaskiya. Gaskiya, saboda kaga akwai mutane da dama da sun ka daɗe ba su ganka ba, kasancewa yanzu ka hi zama gehe-gehen gari bisa ga tsakiyar birni.
Ƙwarai da gaske, ina gehe-gehe, ina nan gefe, amma har yanzu muna tuna jama'an mu da muke hulɗoɗi da su na duniya gaba ɗaya, ba mu manta da su ba ne. Kuma muna so mu ba su gaisuwa ta girma da arziki. Muna nan zaune lafiya tare da su, kuma ƙaunar nan da suke muna, muna nan muna fata har yanzu akwai tsakanin mu da su.
To yanzu ko da karin wakan nan ce ba za mu samu ba gare ka, ko karin wakan ne, ko da dai baka yi baituka ba.
To akwai kuma da yake shi sha'anin ba a cewa komai. To za mu ja waƙa shi kaɗan.
To shi kenan.
Faɗi ko guda biyu ne.
Eh, to sai a yi shi ba matsala.
Sai a saurara kaɗan, zan ɗan jata ko baiti biyu ne. Tunda duk inda aka gama da maza dai shirye suke.
Kwarai da gaske. To bismillah.
Haba yara, ina Ɗan Banza Sanusi, sannu da fama mai hana ƙarya. Shagon DJ aka kuri, Sanusi ya ɗora mashi hannu. To kashi.
Allahu akbar. To ya to ga waƙa ta kai waƙa, Alhaji Isu Jango. To Jamilu na garin Zaria, Allah ya sa kana biye da mu akan wannan tambaya da kai kusan shekara guda dai, sai yau Allah ya kaddari an ka cika wannan alkawari. Ana cewa Sanusi Dan Banza gajeren zamani yayi. Shin da gaske ne gajeren zamani yayi ko dogon zamani yayi?
To Sanusi yana cikin tashin shi, Allah karɓi abin shi. Kuma kusan towa zai bar wannan lalura, Allah ya sa sama jin jiki ya koma gida. Akwai wasu abubuwa da neme muna Ibadan, kuma Allah ya sa ya zama sanadiyar arziki gare shi. Don menene? In kana tare da mutum za ka mai bayani cikakke, shi kuma in ɗa ne an shi bayanin ka, ka gode ma Allah. To a cikin bayanin da ni da shi wata rana muna zaune, na ce Sanusi, ya ce ga dai ka tashi a duniya ana jin ka wurare daban-daban, amma ka je wasu wurare ba ka je wasu wurare ba, ba gaskiya ba. To abin nake so da kai, ya kana shekaru da dama kana Ibadan zamne, abin nake so da kai, ka dawo gida, ka zo ka samu ka yi aure, ko Allah na kadarto ka samu 'ya'ya, ko da Allah ya rasu ka, kuma Allah ya sa ka zamani naka ka bari kana cikin ƙoshin lahiyar ka, kana da 'ya'yan da zaka duba. Kuma sai Sanusi Allah ya kadarto ya ji bayani na. Da ya ji bayani na, sai Allah ya kadarto ya dawo gida, ya zo ya nemi aure, ya samu mata. Kuma da Allah hukunto ni ne zan yi wannan bikin nashi, kuma ina zaune Dodoro lokacin ana sha'anin dambe. Ya zo ya gayyace ni, ce man, "Yusuf, to irin bayanin da kai man na gamsu da shi, Na zo gida har Allah ba mata aure na aura. Don haka ka zo ka yi man bikin nan. Na zo da sunan mai bikin safe saboda birgewa abin da ke tafiya, jama'a gari gaba ɗaya suka ce ku ce, suka ce ai dole sai na koma na masu damben marice. Muka zo muka yi damben na marice, Allah kadarto muka yi harkar biki, safiya ta waye muka ban kwana muka tafi. To ana nan ana nan, Sanusi dai bai koma dambe ba, yana nan gida. Sai rashin lafiya, Allah kama rashin lafiya. Ko da rashin lafiya ya kama, Allah ya hore ya sa matan nan ta samu juna biyu. To sai Allah kadarto ya haihi yarinya Aisha, yarinya ya haifa da ita. To yanzu yarinyar ma in Allah da shekarunta ya kai daidai ta yi aure. Ka gani, na ji daɗin wannan bayanin da na yi da shi, ashe yana da rabon barin jini ne a duniya.
Gaskiya ne. To bari mu duba wasan Sanusi Dan Bunza. Ana cewa Bahagon Dutsen Mari na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sunka mutanen da sun ka kawo mishi matsala, cikas. Yana tashi ya hau zarra ya ja Bahagon Dutsen Mari Argungu, ya bugan mishi zuciya, wasu ce ya bugan mishi anta da dai sauransu. Da gaske ne wannan damben an yi shi?
Insha Allah wannan damben ya zo, ana hana shi damben, yana cewa dole sai ya yi. Ana hana shi damben, ya ce sai ya yi. Aka ce to a buɗe masa fili a yi wannan damben. Wannan magana da ka faɗa tabbas gaskiya ne, damben su da na Dutsen Mari.
Tabbas kuma shi yana ɗaya daga cikin abin da ya dawo mai sanadiyar wannan rashin lafiya.
Insha Allah shi ya mai sanadiyar rashin lafiya.
Alhaji Isu Jango, tun da mun ɗan taɓa maganar shi Sanusi Dan Bunza, za mu shiga wani ɗan wasan wanda aka jin kana waƙa te, saboda ni na gamsu da cewa a wannan waƙar ta shi wannan ɗan damben ka yi hikimar da mawaƙa da dama sun ka gaza yi. Ka fahimta? Ka yi hikima da dama wadda kowa zai yi mashagon Mada waƙa sai in ji ya ɗauki salo guda, barkaka da horon ta ɗan huntuwa shagon Mada. To kai da ka tashi, to sai ni ji ka juya wani salo wanda gaba ɗaya ya bambanta da kai, kuma sai ka canza kana Sabon Sarki Ɗan Huntuwa. Ka fahimce ni? Mi asirin wannan waƙa? Mi ka duba misali ka hidda wannan waƙa ta zama daban da sauran mawaka?
To sanadiyar wannan waƙar mun haɗu ne da sububen ɗan gulbi a cikin Kaduna, 'Yan Doya, gidan zanen 'Yan Doya. Lokacin mun zo da wancan waƙar da muka yi mai faɗi, muka zo ana cece kuci, ba mu ɗebo ta ga wani makaɗi ba, mu ɗebo ta komai ba, ni na ƙirƙira abuta, ba wanda ya mai ita. To sai muka ga a ɗan fitowa yana farma manyan 'yan dambe, yana jan su Bacirawa, yana zuwa yana jan su Sani Bahagon Ɗan Ali, su Sani wannan Sani gidan Ɗan Kande, yana horon musu. A sannan uwan gidajen shi suna kurara shi ƙwarai da gaske hakan nan. Na ce to a ya kamata in canza mai waƙa yadda nuwa jahor waƙa biyu zuwa uku hakan nan in mai ita. To shi amma wani canza wannan waƙa Sabon Sarki Dan Wanto, lokacin da aka naɗa Horo, lokacin da ya bugi Horo, to ni kuma sai na juya ni mai waƙan Sabon Sarki Dan Huntuwa. Na ce wani labari ne na jiya kuma na ga hoto Isu.
Kwarai da gaske.
An yi dambe saman jirgin sama, da ya bugi Horo ya kwafe, ya faɗi kwance na ya yi haki.
Izu Jango.
Na ce masu Borno gabas take. To shine Horo sai ya hau zuciya ya dinga zagi na ta ko'ina. Bayan wannan gabar da muka yi Sokoto da shi game da Dutsen Mari. Muka koma can kuma muka sake azarta Kaduna. To kusan kwana na dai 10 ni ban je nuwa Horo waƙa ba, sai da ainihin masu gidaje ne suka tauni cito. Ai duka wanda ke tafiya zaruntuka ta hito ana faɗinta. Don hakan ga shi amma ne wannan wakan in ta dalilin ta ne shi tashe ka ni tashi nake yi. Ya riƙe tashin shi, ni kuma ya riƙe nau. To ta nan dai manyan jama'a su Amadun Gari, su waye waye, su Musa Gusau, aka zo aka ba da haƙuri, sai muka zo muka koma tsintsiya maɗaurin ki ɗaya kuma da shi.
Da kai da Ashiru Horo.
Ashiru Horo wannan lokaci, amma har yanzu an ci duk inda aka yi magana ta na zo abokin gaba na shi ɓaci na ki. To ni kuma ko ganin zuciya ta ban ganin shi ba gaskiya ba.
Mu koma kan ta farkon, duk ni kamar waƙar ta farkon wadda ka yi, ni gaba ɗaya ta hi kamar burge ni, wanda haka ce ma ko to ko gizago ba ka da sabo, kukan kura hirgita karnai. Na ji kahin ka fara waƙa kana iya minti 3 kana kirara shi kahin an shi su ansa. Kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda kake yi mawaƙa kahin a ansa kana daɗewa kana jawabai. Shin miya hikimar da ka gani ga Shagon Mada har ya ci samu wanga abu gari ka?
Abin da ya kawo wannan hikimar da nuwa ɗan hoto wannan abin nan, lokacin da Allah ya wa Jahar Kura rasuwa, tasowa shi sai na ga ba wanda zai riƙa jarumtar Jahar Kura sai shi. Ba gaskiya ba? Shi an muharo wannan lokacin nake mai wannan kirarin, saboda lokacin ya mai da'a yana bin Jafaru sawu da kawa. To sai na ga ai tasowa shi ana hakaniya da shi, ko wani ya taso ɗan hunto, ko wani ya taso ɗan huntuwa. To shi a dalilin ya zan yan zai mai wannan waƙoƙin, sai na samu baitin mu kalmomi maganganu na mai ƙarfi, ɗan hunto shago.
Akwai inda kake cewa an ce wai ɗan huntuwa wai ruwa yake. Ɗan huntuwa kuma bai ruwa. Kuma wanda ya yi mai wannan arashi ya ce marowaci ne, sai dai ya buga mishi ko domin sallau. Ya daɗe tare da shi.
Ya shi ya ci.
To kai wai kai bai ma ruwa halan Shagon Mada bai ma ruwa.
Shagon Mada lokacin da Allah ya haɗa mu da shi, a halin gaskiya ka san duk wanda ke zuwa ya yi ma da'a ta gaisuwa da kuma ainihin kyauta ta gehe tsakanin ku da kai, shi kai baka san yana da ruwa ba.
Wannan gaskiya ne.
To ni gwargwado hannu haya rana ɗan huntuwa, saboda sabon mu da Jafaru Kura ya ɗauki kaman ni makaɗin Jafaru ne gaba ɗaya. To shi na sa ya riƙe mu jamo ya nemi mana alheri gwargwado. Mu kan gaskiya zama mu da shi ba wani ruwa.
Ka ce ya buge horo, wai ya yi sallah tun mangariba bata kama ba. Kaga duk abubuwan nan, wato kai ne ka tsokano su da kai da horo.
To wani yaƙi na mun ka tafi Katsina kuma again an ɗauke mu mun je Katsina. Ka san bugun da ya mashi Zaria, kowa ya gani.
Kowa ya gani.
To sai je Zaria aka aza, yanzu Katsina aka aza masu kuɗi 200,000 su yi dambe. To sun sha ruwa sun shigo fili, sai ainihin irin gama kan nan da suke kafin a yi dambe gaisa da suke yi. To ta nan horo sai ya ce ma ɗan huntuwa mai damben keja. Ɗan huntuwa ce kaga haka ta yi. To shi kuma ashe sa'a shi ke so ya samu ya anshi wancan fansar ta wannan damben. To shi an muharin shi ɗan huntuwa sai saki jiki ga wannan damben. Sakin jikin da ya yi ga wannan damben, horo ya mai wata duka. Muka ga dukan nan hankali ɗan huntuwa hita. To irin ja da baya ɗin da aka ce ba tsoro ba ga rago ko? To sai ja da baya, ja da baya, sai aka je aka dakata aka sha ruwa. Da aka dawo dambe sai ce to tun da haka, sai girgiza kanshi ya ce to tun da haka ne to za a yi dambe yanzu. To sai ya mai da raddi akan damben. Wannan damben ya mai da raddi, ɗan funto sai ya samu nasara akan damben.